Bazawara ce babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hanne ta ce, "Honey, jiya fa ban fita da wuri ba. Kaga in na ce zan yi ƙunshi ko za mu yi da lattin dawowa." Kiran wayar Hawwa'u ya shigo. Kiran wayar Hawwa'u ne ya shigo. Ai kuwa Hanne tana ɗagawa ta ce, "Amarya, ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida." Hawwa'u ta ce, "Wace ni? Ai ku ne amare, tun da na san yanzu haka ana tare ana ta zabga amarci." Hanne ta kuma shigewa jikin Alhaji Sani tana dariya, sannan ta ce, "Ai kuwa kin canka daidai, don kuwa muna manne da hubbina, ke ma kwana nawa ne zaki manne jikin naki mijin?" Hauwa'u ta yi murmushi ta ce, "Ni dai ki ajiye wannan soyayyar, ki zo mu je a yi mana ƙunshi nan kar dare ya yi mana." Hanne ta yi murmushi sannan ta ce, "Soyayya ba za ta ajiyu ba, kawai dai gani nan zan zo yanzu, dan kin san ogan nawa sai da lallashi." Nan suka kashe waya. Hanne ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta don shiryowa tunda ta samu ya amince. Washe gari tuni Hajiya Sailuba da Dillaliya sun ɗau hanyar gidan garin Gabas. Ai kuwa sun yi sa'ar samun wajen bokan babu layi. Nan suka shiga. Hajiya Sailuba za ta fara magana boka ya katse da cewa, "Na san komai, mijinki gobe za a ɗaura masa aure da wata bazawararsa." Gaban Hajiya Sailuba ne ya faɗi, wato ita ma wannan bazawarar ce kenan. Wannan wace ƙaddara ce ta faɗo rayuwata, a ce mijina ya kula bazawara zawarawa kai zai mijina akan zawarawa zai ƙare. Maganar boka ne ya dawo da ita daga duniyar tunani da ta shiga. "In kina son auren nan ya fasu, to lallai sai kin tarayya da ni yanzu, dan da maniyyi na zan yi miki rubutu abin da zaki sa wa mijin naki abinci. Yana cin abincin nan ke da kishiya har abada, kuma sai yadda kika yi da shi." Hajiya Sailuba ta kalli boka sannan ta kalli dillaliyar da ke ɗaga mata kai akan ta amince. Ƙara kallon bokan ta yi wani wargajeje da shi, ga muni ga wata dauɗa a jikinsa. Murmushi boka yayi sannan yayi wani lashi bakinsa kamar wani tsohon maye. Hajiya Sailuba dai kasa magana tayi don bata taɓa aikata hakan ba, shi yasa take ganin abun kamar da wuya. Wata tsawa bokan ya daka musu yana cewa, In ba ina da abin yi, in ba aiki kuka zo ba, ku tashi ku bani waje." Da sauri Hajiya Sailuba tace, "Na amince, zan yi." Nan boka ya nuna wa Hajiya Sailuba wata bukka ya ce, "Shiga daga ciki, ina shigowa." Ta miƙe ta nufi bukkar ta bar dillaliya zaune. Boka duban dillaliyan yayi sannan ta ce, "Ran boka ya daɗe, ina so nima ka sallame ni a tukuicin aikinka tunda ni ce na kawo maka ita." Wata harara ya dalla mata sannan ya ce, "Bana bawa wacce take da tsautsayi akan kuɗina." Yana faɗin haka ya miƙe tun a nan yana cire wandonsa yana surutai ya nufi cikin bukkar da Hajiya Sailuba take ciki. Dillaliya kuwa maimaita maganar da ya gaya mata ta shiga yi, baya bawa mai tsautsayi a ka kuɗinsa. Ita ko zindir ɗin da yayi bai dame ta ba, tunda ba ita zai haye ba, kalmarsa ta fi tsaya mata a ranta. Hajiya Sailuba na tsaye tana ta duban bukkar ɗaki baki, tana kallon bukkar daki daki, kawai ta ga mutum tumbur a gabanta. Da sauri ta furta, "Na shiga uku na," tana ja da baya, don tunda take bata taɓa ganin babban namiji mai wannan shegen girma irin haka ba sai yau, kuma wannan abin a ce shine zai shige ta, tabbas yau ta san ta gama yawo. Ai ko boka yana zuwa kawai ya janyo ta tare da wangale mata ƙafafunta, ya ɗage mata zani tare da cire mata wando ya fara aikinsa. Banda ihu babu abin da Hajiya Sailuba take zundumawa, amma ta san babu mai ceto ta. Sumanta tafi uku, amma kamar lokacin boka ya fara harka da ita, dan sai wani gurnani yake tamkar namijin zaki. Sai da boka ya ga Hajiya Sailuba ta daina motsi sannan ya ɗaga ta yana maida zariyar wandonsa. Fitowa yayi sai muzurai yake yi yana wani lasar baki tamkar tsohon maye. Dillaliya tana ganin boka ya fito ta miƙe saboda yadda ta ga yanayinsa abin ya bata tsoro. Yana ƙarasowa ya durƙusa ya ɗauko wani Ƙoƙo da ruwa a ciki ya miƙa wa Dillaliya ya ce, "Maza ki je ki yayyafa wa waccan matar da kuka zo tare." Hannu na rawa Dillaliya ta ansa ƙoƙon ruwan ta nufi ɗaki, ta nufi bukkar da ta ga ya bokan ya fito. Tana shiga ta ga Hajiya Sailuba a yashe tsirara haifan uwarta da ubanta. Da sauri Dillaliya ta kau da kai tana salati tare da matsawa kusa da ita. Ai kuwa ta kalli gabanta sai hango ƙofar gaban nata tayi a wangale kamar bakin rijiya, ga wani irin ruwa da yake zubo mata mai wari ta wajen. Da sauri Dillaliya ta watsa ma Hajiya Sailuba ruwa tare da jijjiga ta. Ai ko Hajiya Sailuba ta buɗe idanu tare da fashewa da wani irin kuka tana cewa, "Dillaliya, kin cuce ni, na tsane ki. Tsakanina da ke Allah ya isa. Dillaliya, wannan mutumin mugu ne azzalumi, kuma sai na ɗauki mummunan mataki a kansa." Yunƙurawa ta yi za ta miƙe, ai kuwa ta ji gabanta tamkar an watsa mata wani yaji. Da sauri ta dawo ta zauna tana fasa ƙara. Dillaliya ce ta taimaka mata ta sa kayanta sannan suka fito daga wannan bukkar. Alhaji Hamza tun da ya tashi ya ga Hajiya Sailuba bata gidan hakan bai dame sa ba. Bai dame sa, dama yau za a yi wa Hauwa'u jere. Yana ta tunanin yadda za su kwasa da Hajiya Sailuba, amma tunda ya ga bata nan ya san lallai ta yi nisan kiwo. Dama tuni ya gyara ɓangaren da za a yi wa Hauwa'u jere da yake gidansa yana da girma. Har 'yan jere suka zo suka gama jeren su, babu Hajiya Sailuba babu dalilinta. Su Hajiya Jamila ne suka yi musu girkin jere aka kawo musu suka ci. Kowa sai yaba gidan Alhaji Hamza yake yi tare da yi wa Hauwa'u addu'ar Allah ya sa gidanta na zama ne na zama kenan. Ko da Hajiya Sailuba suka fito, boka ya bata ƙullin magani tare da yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da shi. Hajiya Sailuba bata tanka masa ba har ya gama maganarsa. Duban ta yayi yace, "Kuɗin ki 300,000 zaki ba da." Miƙewa Hajiya Sailuba tayi ta zuge jaka tare da ciro kuɗi ta ajiye wa boka, ta ɗauki maganin ta yi tafiyarta. Boka dariya ya tuntsire da ita tare da cewa, "Wannan mata akwai ruwan daɗi, ina so in kuma dangwala zaƙin ki." Dillaliya da take saka takalmi ta kalle sa za ta yi magana yayi saurin dakatar da ita ta hanyar yi mata tsawa. Da sauri ta wuce ta bi bayan Hajiya Sailuba wacce tuni ta yi nisa, duk da tafiyar tata a wangale take yin ta tamkar 'yar kaciya. Ko da suka hau mota, Dillaliya sai bata baki take yi tana cewa, "Ki yi haƙuri, in dai buƙata za ta biya komai mai sauƙi ne, Kuma kin ji yadda ya ce auren Alhaji har abada ba za a yi ba." Sai a lokacin Hajiya Sailuba ta tuna da maganar Alhaji Hamza, wai wani takaici ne ta ji ya kuma rufe ta, duk a dalilin wannan shegen auren da zai ƙara ta zo wajen da ake neman kashe ta da ranta. Ta yi nisa cikin tunani, sai ji suka yi motar tana ƙoƙarin ƙwacewa ana ta salati, kafin ka ce me tuni sun yi accident. Tun daga nan kuma Hajiya Sailuba bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Hajiya Sailuba tana farfaɗowa ta ganta asibiti an sa mata ruwa da bandeji a ƙafarta a naɗe da kuma kanta. Sai kwankwasonta da take jin wani irin zafi. Hajiya Sailuba ta sa kuka, ɗakin duk masu accident ne, kowa yana jin jiki sai faman ihu suke yi. Wata nurse ce ta matso kusa da Hajiya Sailuba tana faɗin, "Sannu baiwar Allah, kin farko ko zaki iya tuna lambar wayar wani a 'yan uwanki sai a kira su." Hajiya Sailuba ta ce, "Ina jakata? Akwai wayata a ciki, a ɗauko min wannan. Sannan ina wacce muke tare da ita?" Nurse ɗin ta kalle ta tace, "Gaskiya mu dai da aka kawo ku ba wanda aka kawo da jaka ko wani abun, kuma mutane biyar a ciki sun rasu, uku maza biyu mata, har da wata 'yar babbar mace. Gawarsu tana can mortuary an ajiye su." Hajiya Sailuba a tsorace ta kalli nurse ɗin tace, A cikin wadda suka mutu akwai mai kalar atamfar ruwan ganye?" Nurse ɗin tayi shiru tana nazari kafin ta ce, "Eh a'a akwai, na ga atamfar jikin ɗayar matar kalar ganye, duk da a jiƙe take da jini." Kuka Hajiya Sailuba ta sa, tabbas Dillaliya ce. Yanzu ya zata yi ita kuwa? Nan ta ce nurse ta bata aron waya Bata ta kira gida ta shaida musu. A can gida kuwa Alhaji Hamza tuni ya shiga kiran wayar Hajiya Sailuba, ganin dare yayi sosai bata dawo ba. Gashi ya kira duk 'yan uwanta, kowanne ya ce bata zo masa gida ba. Nan hankalin kowa ya tashi ganin wayarta bata shiga. 'Ya'yanta kuwa sai kuka suke yi tare da addu'ar Allah ya sa ta dawo gida cikin lafiya. Alhaji Hamza yana kai kawo a harabar cikin gidan ya ce ya ga kirar waya da sabuwar da wata baƙuwar namba. Ai kuwa ya ɗaga don yanzu so yake yi ya ji ko Hajiya Sailuba ce. Ai kuwa muryarta ya ji tana rawa tace, "Alhaji, ina asibiti, na yi accident ta hanyar Gezawa." Da sauri Alhaji Hamza ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, asibiti kuma me kika je yi a hanyar Gezawa?" Hajiya Sailuba tace, "Ni dai ka taimaka ka zo ka taho da ni gida." Tana cewa haka ta kashe wayar. Alhaji Hamza sosai ya ji rashin daɗi, kuma duk da tashin hankali, duk da tarin rashin mutunci da Hajiya Sailuba ta yi masa, sai da ya ji wani irin tausayinta ta kama shi. Tuni Alhaji Hamza ya sanar da 'yan uwan Hajiya Sailuba halin da ake ciki, nan suka haɗu har da shi da yaransa da yaranta suka nufi asibiti da ke hanyar Gezawa a cikin daren. Ko da suka shiga tuni suka tambayi ɓangaren masu accident, nan aka nuna musu. Ko da suka shiga suka yi tozali da Hajiya Sailuba, dukkansu sai da suka razana. Kanta ya sha bandeji, fuskarta ta kumbura suntum, ga ƙafarta ta karye da hannunta. Tana ganin su ta sa kuka. Alhaji Hamza kuwa ya fi kowa shiga damuwar halin da ya gan Hajiya Sailuba. Ai tuni ya nemi transfer suka ɗauko ta aka nufi asibitin Aminu Kano da ita. Washe gari tuni labarin accident ɗin Hajiya Sailuba ya bazu a garin. Wasu su jimanta, wasu su ce Allah ya ƙara, dan daga ji ka san ba hanyar alheri ta bi ba. Shi yasa ko da Hauwa'u ta samu labari sosai ta nuna damuwarta, inda ta roƙi mahaifinta akan ya ɗage aurenta zuwa wani lokaci. Mahaifinta ya ce, Kafin in zartar da haka ina son in ji ta bakin shi Alhaji Hamza ɗin." Nan Hauwa ta kira shi ta shaida masa tun daga abin da ya faru da matarsa kawai su ɗage ɗaurin auren zuwa wani lokacin. Alhaji Hamza cikin fusata ya ce, "Hauwa'u, ban yarda da hakan ba. Abin da ya samu Hajiya daban kuma bai shafi ɗaurin auren mu ba. Ina son kamar yadda aka lokacin to kowa ba za a canza ba. Anjima muna tafe ni da waliyyi na za mu zo a ɗaura min aure na." Yana gama cewa haka ya kashe wayarsa. Hauwa'u ta yi kasake da wayar a hannunta tana maimaita kalmarsa. Kiran wayar Hanne ta yi bugu ɗaya Hanne ta ɗaga ta cewa, "Ga ni nan a gidan yaya amarya, na san zancen kenan zaki ce ban taho ba." Ai kuwa Hauwa'u ta ce, "Ashe kin zo, gani nan zuwa nima." Hauwa'u na shiga gidan yayan Hanne ta same su suna hira da matar yayan nata tare da Asabe wacce ta zama ƙawarsu ta ƙut da ƙut. Nan Hauwa'u ta samu waje ta zauna ta shiga gaya musu abin da ya faru. Suna gama jin ta Asabe ta dube ta tace, "Amma ke dai an yi sokuwar banza. Yanzu in kika bari aka dakatar da ɗaurin auren nan naku, kika san sanda shegiyar nan zata ji sauƙi wallahi, kuma wallahi bana raba miki ɗayan biyu. Tabbas a hanyar bin bokayenta ne suka kayansu na jaraba ne wannan accident ɗin ya same su." Hanne tace, "Gaya mata dai Asabe, ai wallahi Hauwa'u akwai sokuwa. Yanzu wa ya gaya miki in an samu dama ana saki? Ai ni kin gani nan wallahi da ni ce zan je gidan wannan sheɗaniyar matar, wallahi wata ɗaya ba zan rufa ba sai ta fita. Dukkansu ita da ƙawarta ba su da halin kirki, akan kishi babu abin da ba za su yi ba." Nan take suka yi wa Hauwa'u huɗuba akan lallai ta tashi tsaye in ta shiga gidan. Babu boka babu malami, kawai kisa da tarairayar miji da kuma kyautata ma danginsa. Ai kuwa tuni Hauwa'u ta kwashi karatun nasu. A can asibiti kuwa tuni gaban Hajiya Sailuba ya fara zubar da wani irin ruwa mai wari. Kowanne likita in zai duba ta sai ya sa face mask sannan yake iya duba ta. Ita kanta warin ya dame ta, ga uban zugi da wajen yake yi ya har yau bai daina ba. 'Yan uwanta ma Da suka shigo fita suka yi suna faɗin, "To Hajiya Sailuba, ko dai wani abun ne ya fashe a cikin kayan cikinki?" Alhaji Hamza da suka zo shi da abokan shi, shima fita suka yi don warin mai hawa kai ne sosai, gashi likitocin sun rasa wani abu da za su yi mata don warin ya fita. Bayan an sauko daga masallacin Juma'a aka shirya ɗaurin auren Alhaji Hamza da Hauwa'u, kuma a ranar ce za ta tare, duk da sun nuna ya bari sai wani satin amma fir ya ƙi. An sha biki sosai, Hanne suka angwance abinsu. Yamma na yi Alhaji Hamza ya turo motoci aka zo aka ɗaukar masa amaryarsa aka nufi gidansa da ita. Sai mu ce su Hauwa'u Allah ya sa gidanta ne, Allah kuma ya ba da zaman lafiya har na har abada.